بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام البخاري رحمه الله ya ce: باب إذا قام الرجل عن يسار الإمام وحوله الإمام خلفه إلى يمينه تمت صلاته. Wato idan mutum ya zo sallah tare da liman, ya kamata liman yana tsaye a hagun shi, shi mamu yana tsaye a daman liman idan su biyu za su yi sallah. To sai mutum ya tsaya a akasi, liman na tsaye, maimakon wanda ya zo zai bi shi sallah ya tsaya a daman liman, sai je ya tsaya a hagun liman. To sai liman ya juyo shi bayan an riga an fara sallah, ya juyo shi ya dawo da shi dama. Kun ga an yi aiki a cikin sallah, aiki ne wannan, tunda liman ya sa hannu ya jawo shi, ya tallafo kan shi, ya canza mai guri, ya dawo da shi dama. To sai al-Imam al-Bukhari ya ce tammat salatuhu. A wani bugun aka ce ai wato lam tabtul salatu, wato sallar shi bata lalace ba, ana nufin sallar shi ta cika. A jawo mamu ya dawo ɗaya gefen, to sallar shi ta cika. In kun kula akwai ɗan canjin yanayin alƙibla, tayu tunda an kaɗo shi, tayu ya ba alƙibla gefe lokacin da zai yi tafiya ya dawo nan, tayu kuma ya dawo ta gefe-gefe. Ko ma dai ya ne, aiki ya faru a sallah. To irin wannan aikin baya shafan sallah da komai, saboda aiki ne don maslahan gyaran sallah. Aiki ne don gyaran sallah. Mun ji a baya har magana ta maslahan gyaran sallah ya halatta, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah raka'a biyu maimakon huɗu sahawan, ya fito waje, wani ya ce: "A nuqisatu sala am nasita ya Rasulullah? An rage mana adadin rako'in ne ko mantuwa ne ya manzo Allah?" Ya ce ba ɗayan da ya faru ma ba. Ya ce lallai ɗaya ya faru. Daga baya ya tambayi sahabbai, suka ce eh, ɗaya ya faru, ko dai ka manci ko kuma abin nan. Sai ya ce to mu koma mu gyara. Suka koma suka yi rakawo'i biyun nan, ya sujada bayan sallama. To duk wannan hiran da suka yi ai cikin sallah ne, amma sun yi hira ne domin maslahar sallah, domin gyaran sallah. To irin wannan zance na gyaran sallah babu matsala. Da wannan ma wasu malaman suka ce ka rikice a wurin adadin raka'o'i, kana da daman kai tambaya. Wasu sun faɗi wannan, za ka iya tambaya don al'amari ya fito mafi. Ko kuma an maka tasbihi, kai ka rasa gane me ake nufi, ka ruɗe, ka rikice, aka yi tasbihi, me za ka yi, me ka yi, kana iya tambaya a gaya maka sai ka gyara. Akwai fuqaha'un da suka tafi akan haka, akan itlaƙin cewa magana domin gyaran sallah ya juzu. Allahu alam. Shine na al-Imam al-Bukhari yake magana a ɗaya daga cikin nau'ikan ayyukan da suke yiwuwa a cikin sallah. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا داود عن عمرو بن دينار عن كريب مولى بن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Su wane ne kuka sani cikin mutanen da Abdullahi ɗan Abbasin ya rena? Wanda Abdullahi ɗan Abbas ya rena cikin bayi. Domin ga wani an ce Maula bin Abbas. Kun san shi Abdullahi dan Abbas, mun ji a baya, yana samun bayi ya siya, ya tarbiyantar da su, ya yanta su, bayan ya haddatar da su Qur'ani, ya kuma haddatar da su tafsiri, Sai yanta su. To za ku samu Maula bin wane, Maula bin Umar, shi ma yana tarbiyyantar da su a hadisi. Maula bin Abbas shi kuma yana tabbatar da su a tarbiyyantar da su a Qur'ani. Wato bawa ‘yantacce, ‘yantaccen bawa, wanda bawan da ka ‘yanta shi shine Maula bin wane da ake faɗi. A baya mun ji Ikrima, aiko? Mun ji Ikrima. To ta nan za mu iya, in muna wannan dabaru, za mu riƙa gane waɗanda suke sa'anni a aji, sa'annin 'yan aji ɗaya ƙarƙashin malami ɗaya, sai mu riƙa gane su, kamar su Ikrima yanzu, da kuma wanda muke kan hadisin shi yanzu shine wane? A wanda muke kan hadisin shi yanzu, na? A'a, Kuraib mana. Za mu ji Kuraib, amma shi Ikrima ba 'yan tashi ba aka ce har bayan rasuwar shi, kamar yadda Hafiz yake faɗi. Shi ba 'yan tashi ba, wannan 'yan tashi daga baya ne ɗan shi Abdurrahman ya 'yanta shi. Ƙala yake cewa sallaitu, wato Abdullahi ɗan Abbas shine zai mana magana yanzu. Sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama zata lailatin, ɗaya daga cikin darare na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qumtu an yasarihi, amma sai na tsaya a hagun shi maimakon a daman liman. Idan liman yana tsaye, mamu idan za su yi sallah su biyu ne, to idan mamu ya zo sai ya tsaya a gefen dama, to shi sai ya zo ya tsaya a gefen hagun liman. Kuma ɗaya daga cikin sallolin dare ne. Me ya kai Abdullahi dan Abbasin gidan manzo Allah sallama har ya sallan dare tare da shi tsakan dare a ɗakunan matayen Annabi sallama? Wa sai ba mu amsa? Saboda yaro ne, mun ji ɗaya, amma kowane yaro sai ya tafi gida ya ce kwana a wani gida? Masha Allah, ashe yana ya juzu ƙanin matanka ya zo ya kwana a gidanka, ɗan yaro ko? Amma idan ya zamo wani mutum ne wanda yake can babu wata alaƙa, kuma babba ya zo ya kwana a gida, ina nufin kwana a gida ba ɗakin shi shi kadai ba fa, cikin iyalinka, kamar yadda muke yi, ƙaninka kai sai ya zo ya riƙa kwana nan, ya kwana a kan gado, ya kwana a kan kujeran falo. Matarka ita ma haka cikin ɗakinta ne, to ba sai ta sa hijabi ba, ta yawo haka babu hijabi, wani lokaci ba ɗan kwali, me ai duk mu ɗaya ne. Wannan tunani ne na ragowar maguzawa, ɓarɓashin tunanin maguzawa ne. Amma musulmi ya kamata ya san da dokoki yake aiki. Dole ne a yaƙi wannan, kuma duk wanda ya yaƙi wannan, dangi sai sun gamu da shi. Baya son zumunta, baya son dangi, baya son kaza. Faɗin haka sabo ne, don ba su yi magana da ilimi ba, magana ne kawai na son zuciya da al'ada. Don haka wannan irin cakuɗeɗeniya da ake a gidaje a daina shi, bai da amfani. Ƙaninka yana da ikon auren matanka ko bai da shi? A yau in kan kun rabu da matar, rabuwa da mata ba kamar haƙu ba ne in Allah ya ƙaddara haka cikin minti ɗaya kun rabu. To cikin minti ɗaya ya fara shirin auren, tana fita daga abin nan idda, shi kenan sai ta zamo matan ƙaninka. Duk wacce zai yi matarka ta haifan mai ɗa, to ba za ka zo ka kira shi ka ce muharraminta ba ne. Ko mijin yar matanka, ko ƙanin ko mijin ƙannuwan matanka, wannan ku daina yaudaran kan koyon muharraman matanku ne, ba muharraman su ba ne. Sai kaɗa su su tafiya su biyu, ai da muharraminta wane mijin yadda. Wannan a ina muka samu wannan? Kwaɗo ya yi yawa cikin gidaje. Bai da wannan hurumin, bai da wannan hurumin. Bayan yana da ikon aurenta, in yana da ikon aurenta yana da daman sha'awanta kenan ai. Ko.
Ko da ma al'adarsu ta ce haramun ba zai taɓa aurenta ba, wannan ra'ayinsu ne, amma mu a shar'ance mun san zai yi. Don haka wannan a daina cakuɗe wannan. Kowa ya je ya riƙe mijin shi, kowa ta riƙe mijinta, kowa ya riƙe matan shi, a zauna lafiya. Amma irin wannan cakuɗe dai ne, ai duk zumunta, duk dangi ne. Wannan ba mu san wannan ba gaskiya. Yana da kyau ku kula. Amma idan ya zamo 'yan uwa ne ko ya zamo yaro ne ƙarami, ƙanin mata da sauransu, wannan zai zauna gidanka, zai kwana da sauransu, kamar yadda muka ci. Su suna iya shigowa gidan Annabi sallallahu alaihi su ga sallan daren shi, har su ruwaito mana ga yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi yake sallan dare. To a wani dare ne wannan abin ya faru. Fa qumtu an yasarihi fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ra'si min wara'i.
Sai manzo Allah ya kamo kaina daga bayana, ya kamo
kanshi daga bayan shi dan ya canza mai wuri, bai tsaya a inda ya dace ba kenan. Faja'alani an yaminihi,
ya dawo da ni gefen daman shi. Don haka gefen daman liman mutum ya kamata ya tsaya ya za su yi sallah su biyu.
Gefen daman liman haka ya kamata mutum ya tsaya in za su yi sallah su biyu. Don haka sai ya dawo da shi gefen daman shi. Fa salla, manzo Allah ya salla wa raqada.
Bayan da ya sai ya kwanta kuma. Na manzo Allah sassan yana sallah ya kwanta, ya tashi ya sallah, yana iya wannan. Idan kai baka iyawa,
in ka kwanta ka sau ɗaya kake iya farka cikin dare, to in ka tashi sake sallanka,
ko kai ƙoƙari ka daidaita lokacin tashin da subahi ka haɗa har ka sadar da sallar subahi bayan tsayuwan dare da kai, domin in ka koma baka iya tashi kuma misali.
Shi yana iya wannan. Don haka sai ya koma ya ɗan kwanta. Faja'ahul mu'adhdhinu faqama wa salla
wa lam yatawadda. Ana haka sai mai kiran sallah ya zo.
Bilalu kan zo ya tashe shi, lokacin sallah yayi ya Rasulullah.
Ya tashe shi, ya tashi ya sallah ba tare da ya sake alwala ba. Me yasa bai sake alwala ba?
Na? Malam ya ce baccin bai nauyi ba. Wannan majali ne da malaman fiqh suke ta tattaunawa,
babbancin mazahib da ara'u
na muhaqqiqun. Wannan ya ce bacci ko maya ne, in dai
bacci ne kai tsakanin sallah da sallah,
ko a zaune ko a cikin masallaci, ba baccin dare zuwa gari ya waye ba, suna gani za ka je ke sallah haka. Suka ce ga Muslim ya rawaito hadisi, mutane sahabai suna bacci bayan sallah
na Maghrib hassi mun shari, kuma in an kira sallah su tashi su sallah ba tare da sun sake alwala ba.
Wasu suka tafi akan wannan. Aka ce Ibn Abdulbarr da farko al'amari ya tafi akan irin wannan fahimtar Almaliki mai at-Tamhid na abin nan, sharhi na Asani da Muwatta.
Daga baya ya canza fatawa akan cewa duk wanda ya bacci kawai zai sake alwala,
domin bacci kaman wato mazagi ne na ido,
kamar yadda hadisi ya zo mana da shi. In kai bacci idanuwa suka tafi kenan, mazagi ya kwance, komai zai iya fitowa, mutum zai iya rihi, zai iya tusa ba tare da ya sani ba.
Cewa ana huɗuban Juma'a, wani yana bacci a gefen shi,
yayi tusa, bai sake alwala, bai ma san yayi ba.
Aka tashi za a yi sallah, malam ce ka yi alwala.
Ya ce shi alwalan shi na nan, bata kare ba.
Dama mai bacci yana yawan gaddama.
Je ka sake alwala. Ya ce a shi alwalan shi tana nan.
To kaga da irin waɗannan mumarasa da abubuwa yakan sa fuqaha wani lokaci su yanke hukunci. To abin da aka fi tafiya da shi jumhuri shine bacci dole ka kasa shi gida-gida, wani baccin na da nauyi, wani baccin bai da nauyi. Cewa baccin da bai da nauyi shi wannan
ba sai ka sake alwala ba,
shine kamar irin wannan. Kuma akwai bacci mara nauyi da zai yi kai munshari, saboda zai yi yanzu muna hira da kai, bacci ya ɗauke ni, kafin in faɗi jumla ta raddi ga maganarka, ka ji munshari ɗaya biyu, sai kuma in dawo sai in ci gaba da ma magana. Ina zaune ko na fara.